Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ka ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka mutane da dama dai suna ta tofa albarkacin bakinsu game da wannan shahararren season ɗin mai suna Labarina, inda wasu da dama suke tunanin cewa Auwal shine zai auri wato Maryam, tsohuwar matar Al'amin Mai Nasara, inda wasu kuma da dama sukan tunanin cewa gaskiya dai bai kamata a ce Auwal ya auri matar mai gidansa ba. To wasu kuma da dama sukan cewa kamata ya yi a ce a ɗauko Yaya Mujahid a bashi Maryam domin a huce mai takaici. To dai duka-duka za ku ji mu ɗauke da wannan sabon sharshi na cikin shirin Labarina, kuma za ku ji yadda gaskiyar lamarin da yake wakana a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina, tsakanin mahaifiyar Maryam da kuma ita kanta Maryam da kuma Dr. Asiya, sannan uwa uba sai dai in ce Al'amin Mai Nasara da kuma yaron nasa Auwal. Duk dai za ku ji yadda ta kaya a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshinmu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a wannan lokaci a cikin shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To a yanzu haka dai Al'amin Mai Nasara yana nan yana ta tausar mahaifiyar Maryam, inda yake ba ta haƙuri a kan cewa yana so ya zauna da Maryam har ƙarshen rayuwarsa ba tare da ya fuskanci wani ƙalubale ba daga mahaifiyar tata. Inda ita dai mahaifiyarta a shirye take da ta rasa komai ma, amma kar ta rasa Maryam a gefenta. To amma abin ke da wuya, inda Al'amin ya yi goron zabi ya ce shi fa sam bai san lokacin da zai rabu da Maryam ba, wato matar tashi. Inda wannan dalilin ne ya sa mahaifiyar Maryam ta samu ciwon ɓarin jiki, da har ma kama yanzu har yanzu mahaifiyar Maryam ba ta da ƙoshin cikakkiyar lafiya akan wannan batu da Al'amin ya yi. To amma dai masu sauraro, me kuke gani zai iya faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Labarina? Shin Maryam za ta iya haƙura da Al'amin domin farin cikin ta, ko kuma dai za ta iya haƙura da Al'amin domin farin cikin mahaifiyarta da kuma samun lafiyar mahaifiyarta? Shin ya Dr. Asiya za ta kasance a gidan Al'amin idan babu Maryam a kusa da ita? Kowa da kowa yana faɗar alkhairin Maryam da kuma aibinta, inda Auwal ma ya ji daɗin wannan batu da Al'amin ya yi. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da wannan sharhi da muke kawo maka a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Da haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Labarina. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe. To masu sauraro, idan ya kasance wannan shine zuwan naka wannan channel ɗin tamu zuwan farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.